A daidai lokacin da sabbin magadin nan gari, administrateur délégué, suke can suna ta ɗaukar horo daga gurin manyan magabata na ofishin ministan cikin gida. A nan haka hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Salihu Buda ya karkato hankalin shi ga abin da ya shafi ba da tashi gudunmawa na gabatar da ayyukan gyara, sabuntawa da gina waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci a cikin waɗansu unguwanni na birnin Yamai. Ka ji aiki, ka ji shi ko? Ka ji Salihu Buda ko? Kai, Allahu akbar to. Masha Allah. Ya, to ka gani ko? Ai da muna gayi. Ka san shi Alhaji Salihu Buda mutum ne ɗan kasuwa wanda a duk lokacin da ya buɗe wani littafi na gabatar da ayyukan jinƙai, irin tashi gudunmawa da yake badawa don kama ma hukumomi masu mulkin wannan ƙasa a wannan lokaci. Ya kama a karance wancan littafin aikin, sai ka ji Salihu Buda ya buɗe wani sabon littafin aikin na ci gaban ƙasa. Ina dai wannan hanya wadda ke tasowa daga hanya da ga Habasan Metir, mai tasowa daga bayan Centre Aéré ta Jangargari, ta biyo ta zo Tudurwa, sai Plaque Senghor ta wuce ke. To ita dai wannan hanya yanzu haka ga ta nan dai kana gani Salihu Buda ya mai da hankali a kanta. Ga motoci nan kana gani ana ta aiki. Salihu Buda ya ɗauko su, aka kwaso manyan motoci na irin dai waɗannan masu ayyukan gine-gine hanyoyin zirga-zirgar motoci da suka tarfilar ɗan karo dai wannan da manyan motoci waɗannan masu jiƙe hanya, citerne na zuba ruwa. To wannan hanya ta bayan Centre Aéré mai zuwa ta zo Plaque Senghor, ita ce Salihu Buda ya ce sai an gyara ta. Ga ta nan kana gani malam sat, kana gani kuma malam fa abin tabarkalla, jama'a sai sun baɗa mishi albarka suke ta yi. Yau da farko da jama'a suka ga an soma aikin gyaran hanyar, waɗansu tambaya suke ta yi, to shi wannan aikin gwamnati ne ko na ofishin magajin gari ko kuma wani projet ne ke wannan aikin? Ashe dai Salihu Buda ɗan kasuwa dai wannan namu na gida, billahi lazi. Yo haka ake so. Yo ita dai wannan hanya idan ka ɗauko ta kayo kwana daga Plaque Senghor kin kace za ka tahowa Tudurwa, ka gama ke da wannan hanya ta bayan Fenifoot, wannan da hanya ta Laterite. To albishirinku, to ita wannan hanya ga ta nan kana gani an riga an soma aikin gyara ta, sabunta ta ne za a yi. Abin mamaki ma mallam, ho goudron za a yi wa. Salihu Buda ce goudron za a yi wannan hanya. Ga ta nunuwan goudron nan kana gani an riga an sau. Ga motoci kana gani, ga ɗan dan karo kana gani, ga katafilar, ga ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka san aiki na gina hanyoyin zirga-zirgar motoci, duk sun zo sun aune wannan hanya. Tana nan fa ana ga ta nan kana gani ho malam, ka huɗu ba ka gani ho Salihu Buda nake aikin nan fa. Kyauta ruwan Allah malam, kyauta ruwan Allah, billahi lazi ya ce to a gyara hanyar nan. Yo da man gashi damuna na tahe, lokaci waɗanda jama'a suke kokawa akan taɓarɓarewar hanyoyin zirga-zirgar motoci. Gashi kuma ya zo daidai lokacin da aka naɗa sabon magajin gari na birnin Yamai. Kaga haka ai sai a kama ma magabata ƙwarai kau. Yo daman burin shi ne shi Salihu Buda ya ga dai cewa ta hanyar ba da tashi gudunmuwar nan ya kama ma magabata masu mulkin wannan ƙasa ta Nijar, sojojin nan a shugabancin shugaban ƙasa Tchiani, ya ga dai cewa ya kama ma shugaban ƙasa Tchiani da kama ma gwamnatin Firaminista Ali Lamine Zeine aikin tafiyar da jagorancin wannan ƙasa. A Hausawa suka ce mai kamar zuwa kan aika. A kai abin hoba na wasa ba ne, wai jiwa sabro da gatari. Ka ji irin ƙoƙarin Salihu Buda fa. Ka ji dama ho maɗi muke ta yi. In muna faɗi yau jama'a ko dan ku hobiyo mu da ƙawawa idan muna faɗin irin ƙoƙarin bawan Allah nan fa akan dai waɗannan sojoji fa, ku fa dinga sanin a kai mu da mun faɗi fa abu haka yake. In ka ji mun ce fa mutum nan yana yi fa yana yi abin, kai dai ba sai an koma baya ba. Kwanan baya dai an san irin abin da aka yi, kuma wannan karan yi yake. Gashi kana ji fa ana tawayi. Salihu Buda kullun ƙara lullunka tunani yake ta yi, ya ga me za yi, me za yi wa ƙasar nan, wani irin ƙarin gudunmuwa zai badawa ga hukumomin mulkin riƙon ƙwaryar nan na sojoji a jagorancin shugaban ƙasa Tchiani. Jama'a, idan ka biyo hanya fa ga sai ɗaukar hotuna ake ta yi ta hanyar nan fa. Waɗansu 'yan unguwar ma da sun biyo wannan hanya, da suka biyo wannan hanya suka ga ana gyaran ta, ana sabunta ta, waɗansu hokotan ta ma ba su yi ba, wallahi cewa suke wannan aikin Salihu Buda ne, dan sun san ya iya. To kai malam, ga irin haka ana samun irin 'yan kasuwa kamar su Salihu Buda duk dai ko da yaushe malam dai kaji an ce sun kama nan, sun kama ma CNSP, bayan goyon baya ga CNSP kuma su kama mata, kuma suna kama ma shugaban ƙasa Tchiani da gwamnatin mulkin riƙon ƙwaryar. In ana samun irin Salihu Buda, inda ya sha aiki ya kai, aka samu shi ma wani ɗan kasuwar ya ɗora daga nan ya ci gaba, shi ma wani ya sha ya ci gaba, aka samu irin hakan a cikin unguwan ne, unguwan ne malam. Ai ka san kuma shikenan malam, maganar kuka ko taɓarɓarewar hanyoyin zirga-zirgar motoci a Yamai za a samun sauƙi. Ko da ke ma dai ka san sukari da gishiri kamar su guda ce, to amma ɗanɗanon su gabaki ne ya sha bamban. A kai sai su galma mai faɗin sarar ƙasa, ɗan kasuwa Salihu Buda. Aikin nan na gyaran hanya ga Salihu Buda ba har shikenan ba, akwai ma waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motocin da aka yi ciblé. A aiki a hankali sannan a hankali, ku dai biya masa da kafa inda Salihu Buda.
Ne a cikin waɗansu unguwannan birnin Yamai. A kai, a gaishe ka Salihu Buda, a gaishe ka Salihu Buda. Kaga mu da ke maganar nan fa, muna fata mu ga cewa wata rana irin su Salihu Buda ƙasar nan a cikin wannan mulki na riƙon ƙwarya na shugaban ƙasa Cani, mu ga cewa an kiri Salihu Buda an ba shi lamba yabo ta jinjina ga ta irin wannan jan ƙoƙari da irin tashi gudunmawa da yake ta badawa ga wannan tafiya ta mulkin soji. A kai, da shi kenan fa ba sha. Wai kare ya mutu gonar kura.